أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، عليه من الله أزكى وأفضل وأتم التسليم. Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai albarka, wanda yau 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijira, wanda ya daidai da 26 ga watan 4 shekara ta 2020 miladiya. Mun taru a wannan wuri mai albarka saboda gabatar da tasha wacce muka yi wa suna Assalam TV Nigeria. Wannan tasha tamu za ta iya ƙoƙari wurin yaɗa shirye-shirye na addinin Musulunci da ake gabatarwa a wasu daga cikin masallatanmu masu albarka. Kamar yadda muka sani cewa wannan masallatai namu an saba gabatar da karatuttuka a cikin watan azumi da shauran kwanakin shekara. To amma yanayi da ya zo mana na annoba da ta shafi al'umma, wacce ta shafi ƙasashe da yawa, da yawa daga cikin malamanmu da 'yan uwa sun ba da shawara kan karatuttukan su koma irin wannan yanayi don amfanar da al'umman musulmi kamar yadda aka saba. To shine muke tunanin buɗe wannan tasha don watsa mafi yawanci daga cikin karatuttukan da muke gabatarwa. Da izinin Allah, wannan tasha tamu za ta yi ƙoƙarin kawo muku karatuttuka da ake gabatarwa a masallatanmu ko kuma wasu daga cikin masallatanmu, kamar masallacin Jami'us Salam da yake unguwar Rijiyar Zaki, da masallacin Jami'u Darul Hamd da yake unguwar Ɗanbare, da kuma markas Sheikh Suleiman ibn Salman Al-Qurafi da yake unguwar Rimin Zakara. Fatanmu Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da al'umma da wannan karatuttuka da za a rinka gabatarwa. Malamai daban-daban da ɗaliban ilimi za su iya ƙoƙarinsu wurin karantarwa da wayar da kan al'umma kan abin da ya shafi wannan addini namu mai albarka. Shi daman yaɗa karantarwa ta Musulunci nauyi ne akan musulmi, ko ka karantar, ko ka ba da gudunmuwa yadda za a karantar, ko ka sauƙaƙa hanyar da wannan saƙo na addini zai isa wurin 'yan uwa masu yawan gaske. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka mana kuma ya mana jagoranci akan wannan al'amari da muka sa a gaba. Zan yi amfani da wannan dama ta buɗe wannan tasha ko wannan shafi mai albarka, wanda yana da ɓangarori daban-daban na sadarwa kamar Facebook ko Twitter ko Telegram ko YouTube channel. Duk za mu iya ƙoƙarinmu wurin tattara karatukan da ake gabatarwa sawa'an a cikin watan azumi Da insha Allah yau za mu fara, ko kuma karatuttukan ma da ba na azumi ba. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya mana jagoranci. A wannan munasaba da wannan gaba zan yi ƙoƙari ko kuma zan yi amfani da dama don yi mana murnar shigo wannan wata mai albarka, watan Ramadan, watan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani a ciki, watan kyauta, watan taimakekeniya tsakaninmu. Wannan wata dama ce da ɗan uwa musulmi ya kamata ya iya ƙoƙarinsa wurin ganimtarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa abubuwa da yawa na albarka a cikin wannan wata. Ya bambanta da shauran watanni, irin rahama da Allah Maɗaukakin sarki yake saukarwa. An ƙulla shaidanu, an buɗe ƙofofin aljanna, an kulle ƙofofin wuta. Allah Maɗaukakin sarki yana ‘yanta bayi a cikin wannan wata na Ramadan, kuma wannan ‘yantawar tana kasancewa a kowane dare. Ya kamace mu a matsayin mu na musulmi mai iya ƙoƙarinmu wurin ganimtar wannan wata mai albarka da yawan karanta Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Me yasa ake ce mai shahrul Qur'an? Saboda fara saukar da Alƙur'ani a cikin wannan wata ya kasance. Saboda haka ya ɗan uwa musulmi, kai iya ƙoƙarinka wurin amfanuwa da wannan dama ta kasancewar Allah Maɗaukakin sarki ya rayar da kai ka halarci wannan wata. Kada ya kasance bayan wuce wannan wata mu zo mu nadama, me yasa ga ayyuka na alkhairi da yawa muna kallon su, ambatan Allah, karatun Alƙur'ani, mai nadama cewa mun bar waɗancan abubuwa. Wannan wata ne da ya kamata mu kyautata wa junanmu, da ya kamata mu hidimta wa junanmu, musamman halin da ake ciki na damuwa, halin da ake ciki na rashi da talauci, halin da ake ciki na rashin walwala. Ya kamata mu taimaki junanmu kamar yadda halayya da ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance. Manzon Allah daman can bawan Allah ne mai yawan kyauta, amma kamar yadda hadisin Abdullahi dan Abbas ya kawo, yake cewa manzon Allah sallam ya kasance ya fi kowa kyauta, kuma idan watan Ramadan ya kasance wannan kyautar ma tafulun kuwa yana ƙara yawaita ta. Har Abdullahi dan Abbas yake cewa fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada bil khairi min ar-rih al-mursala. Manzo Allah sallam wato yana yawaita alkhairi, yana yawaita kyauta, kamar yadda iska wacce ake kwararowa mai daɗi, wacce za ta shafi kowa, take samun jama'a. Saboda haka ya kamata mu mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ina ƙara jajanta mana gaba ɗaya yanayi da ƙasa take ciki, yanayi da garuruwa daban-daban na musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba suke ciki, na damuwa da fargaba da tsoro saboda wannan cuta da ta shafi al'umma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana. Malamanmu daban-daban da ‘yan uwa ɗaliban ilimi sun sha faɗakar da mu, kalimomi ga sunan sun yi yawa daban-daban kan cewa babu abin da zai mana maganin wannan musiba idan ba komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Idan muka koma ga Allah, Allah zai yayi mana. Idan muka ci gaba da bijirewa, muka ci gaba da kangarewa dokokin Allah, to za mu yi ta zama cikin damuwa, za mu yi ta zama cikin wahalhalu daban-daban. Saboda haka ya kamata mu iya ƙoƙarinmu wurin komawa ga Allah kafin azabar Allah ta shafe mu. Wa anibu ila rabbikum Wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsarun. Saboda haka babban mafita game da halin da muke ciki shine komawa ga Allah. Idan muka koma ga Allah, Allah maɗaukakin sarki zai taimake mu. Idan muka bijire, za mu ta zama cikin damuwa, cikin wahala. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yi mana. Duk abubuwan da muke gani, babu abin da ya haifar mana da shi in ba abubuwan da muke tsororta da hannayenmu ba. Wallahi, da ba don tausayinmu da Allah maɗaukakin sarki yake ji ba, da rahama da Allah maɗaukakin sarki yake dubanmu da ita, wallahi da ba kowa yanzu a bayan ƙasa. Amma wannan tausayin na Ubangiji na cewa ba zai kifar da mu lokaci ɗaya ba, wannan alfarman muke sha har yanzu. Amma duk da haka, ya ‘yan uwa, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. A kamar yadda ne mana bayani a farkon gabatar da wannan shafi da za mu rinka watsa karatukanmu da muke gabatarwa, ina son ƙara da cewa waɗannan karatuka da muke, akwai wanda sun kai wurin shekara 10, 11 ko 12 muna yi, wanda mun fara karatun tafsirin Alƙur'ani a masallacin Jami'us Salam sai da muka yi kusan shekara 9. Daga nan muka koma yi a can Jami'u Darul Hamd, mun yi shekara 2 muna yi. Yanzu gashi mun shigo shekara ta 3, kuma yanayin gari ga yadda yake ciki. Insha Allah, daga inda muka tsaya, in Allah ya kai mu, za mu ci gaba da gabatar da karatun tafsirin da ni ya shafe ni. Sannan shauran 'yan uwa akwai karatuttuka su ma da suka fara yi na tafsiri a shauran masallatai, wanda duk idan an zo gabatarwa, kowa daga ciki zai gabatar da ɓangaren da zai karantar, sawa'an tafsiri ne ko wata a maddar daban. Sannan abin da nake so in ƙara faɗakarwa game da karatun da ya shafe ni ni karan kaina a yanzu, wanda muke gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani, wanda insha Allah in Allah ya kai mu gobe 4 ga watan Ramadan za mu ci gaba da shi. Za mu fara ne daga farkon Suratul Ma'ida ila masha Allah, zuwa inda Allah maɗaukakin sarki ba mu dama. Kuma wannan tafsiri a mun fara shi tun daga Suratul Fatiha, muke Suratul Baqara, muke Suratul Ali Imran, shekara da ta wuce maka tsaya a ƙarshen Suratul Nisa. Da taimakon Allah, wannan shekara insha Allah za mu fara daga farkon Suratul Ma'ida a idan Allah ya kai mu gobe. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya ba mu tawfiƙi. Wannan feji ko tasha da aka buɗe, muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikinta. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu a ikon karantarwa gwargwadon littafin Allah da kuma sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bisa fahimta ta magabata, wanda daman wannan shine manhajin da muke karatu a kai kuma muke karantarwa tun da muka fara karatukanmu, kuma muna kan wannan manhajin daren daƙam. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mana, Allah maɗaukakin sarki ya agaza mana abubuwan da za mu gabatar gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da al'ummar musulmi da su gaba ɗaya. A nan zan tsaya. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.